Haske maganin duhu.
PDM mai fitila.
Injiniya Bashir.
Haske maganin duhu.
PDM mai fitila.
Injiniya Bashir.
Bismillah rabbana Allah mai saman bakwai.
Haske maganin duhu.
Nai roƙon Ubangiji na shi yayi ƙasan bakwai.
Haske maganin duhu.
Yayi iska haɗa ruwa yayi aljanna gida bakwai.
Haske maganin duhu. Haske maganin duhu.
PDM mai fitila.
Injiniya
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin jerin shirye-shirye na musamman da kan zo muku daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a. A daidai wannan lokaci muna karɓar bakunci na tsohon ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDM, wato People's Democratic Movement, haske maganin duhu, wato His Excellency Engineer Bashir Ishaq Bashir Mai Cocilan, wanda lokaci zuwa lokaci yakan shigo domin yin fashin baƙi ko faɗar ra'ayinsa ko ba da gudunmawa dangane da al'amuran al'umma ko na sha'anin mulki da ke gudana a nan jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. To idan dai zan iya tunawa, hiranmu ta ƙarshe da shi ya shigo ne a daidai gabar da ake cece kuce a kan ko dai gwamnatin jihar Kano ta karɓo tallafin bashin nan na bail out ko kuma kar ta karɓa. In kuma ta karɓa, ya ya kamata a yi da shi, inda ya zo a matsayinsu na ƙwararru ya ba da bayani ta hangarsu, ta mahangarsu na ƙwararru, kan shi a irin fahimtarsa ga abubuwan da ya kamata a yi a daidai wannan gaba, ga kuma irin abin da ya kamata a yi la'akari da shi a yanke ƙudiri. To yau ma cikin ikon Allah gashi Allah ya shigo mana da Injiniya Bashir Ishaq Bashir Mai Cocilan na jam'iyyar PDM, haske maganin duhu. Your Excellency, yau kuma wacce ce ta shigo da kai?
So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kafin mu ci gaba, ina son na amfani da wannan dama wajen ƙara jajantawa al'ummar jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai martaba sarkin Kano Sarki Muhammadu Sanusi na biyu na wannan ibtila'i na gobara da ya same mu a kasuwar Sabon Gari. Allah Ubangiji ya kare na gaba, Allah Ubangiji kuma ya maida musu da alkhairi na waɗannan asarori da suka yi. Na shigo ne wannan karo da ba da shawara a matsayina na wanda ya shafi ko kuma nake da masaniya akan al'amura da suka shafi haɗarurruka wanda suka shafi gobara, suka shafi haɗarurruka na masana'antu da wuraren aiki da kuma gidaje, wanda a turanci aka fi sani health and safety, ko kuma matakan kare haɗarurruka a wurare daban-daban. Wannan shine makasudin shigowa ta wannan gida A wannan karo.
a wannan karo. To, Your Excellency, kafin mu shigo ka nuna min tilin wasu shahada-shahada kenan zan ce da Hausa, wanda da Turanci ake cewa certificates, na wato bitoci da kuma kwasa-kwasai na neman ko kuma na samun ƙwarewa dangane da harkar kare afkuwar haɗarurruka, musamman a manyan masana'antu da kuma manya-manyan gine-gine da kuma manya-manyan harabobi ko na hukuma ko na kasuwanci. Me makasudin tahowa da waɗannan takaddu don mu gansu ra'ayul aini?
Eh to, kamar yadda Bahaushe yake cewa, ka san an ce ga maciji Ba a nuna ja.
ba a nuna ja.
Ina son ka samu nutsuwa ne kuma su ma masu sauraron mu samu nutsuwa.
Na'am.
Kamar yadda za ka duba, yadda ni maka bayani, kaga wannan certificate ne daga University of Bradford daga ƙasar Ingila, wanda ya tabbatar da cewa na samu halartar wannan course akan capital project management, wato manya-manyan gine-gine da za a yi ko construction ne na masana'antu ko na gine-gine ko na pipeline Ko shimfiɗa bututu ko gina refinery, duk da makamantan waɗannan abubuwa.
Wato na shimfiɗa bututu.
Wannan shi kuma certificate of achievement ne daga BizJ Consult, wanda muka yi shi a shekara ta 1997 akan Industrial and Environmental Health and Safety Workshop. Wato kula da kuma matakan da ya kamata a ɗauka na kare haɗarurruka a masana'antu da kuma kewaye da muke da shi.
Wato harabobin masana'antu.
harabobin Masana'antu. Shi kuma wannan na yi shi ne a 1995 a Paramins Exxon Chemical Center da ke Abingdon a Ingila. Shi kuma yadda za a iya handling ko kuma a riƙe dukkan wani abu na mai ko na grease ko wani abu wanda yake da maiƙo wanda zai iya tada gobara ko ya kawo wani haɗari ko a taka shi a zame, da kuma yadda ya kamata a ajiye shi, da kuma ƙa'idar rashin haɗa wannan nau'i na mai da wannan nau'i na mai, domin akwai wani nau'in da in ka haɗa shi a junansu za su ringa cin junansu su tada wuta. To shi kuma an gaya maka irin gungu-gungu na irin wa'annan abubuwan da ya kamata a ajiye soje guda. Yanzu misali kamar a kasuwar Sabon Garin nan, ya kamata a ce misali masu sai da manja wurinsu daban, ba za a haɗa su da masu sai da yawwa.
fiya-fiya ba Misali.
Yawwa, domin watakila in ɗaya daga cikinsu ya tsalle ya faɗa cikin ɗaya, sai wuta ta tashi. To shi kuma wannan shi kuma industrial safety course ne, shi kuma na EMG Management Consultant, shi ma muka yi shi a 1999. Wannan kuma shaida ce ta ƙungiyar
ƙwararrun ta ƙasa.
ƙwararrun injiniyoyi na Najeriya. Yawa, Nigerian Society of Engineers. Wannan kuma British Safety Council, shi ma memba ne ni. Shi kuma mun je mun yi course ne akan risk assessment, me ma zai iya kawo a wani za ka yi hasashen me zai iya kawo haɗari. Ka kalli abu kawai, ka kalle shi yana zaman sa, ka ce in kaza ya faru kaza zai iya faruwa, in kaza ya faru kaza zai iya faruwa. Sai ku kwana ku yi ni, sai dai ku tashi ku yi sallah, ku ci abinci, ku dawo. Amma abin nan guda ɗaya da aka sashi sai an yi masa wato kallon kwakwaf.
kallon kwakwaf.
Yawwa, sai an masa kallon kwakwaf wanda duk tunanin mutanen wajen nan sai an fito da shi, kaza da kaza da kaza da kaza in ya faru zai iya faruwa.
Saboda in an tashi fito sarrafa shi, A ɗau matakan kare su.
Yawa, dama an riga an yi wannan binciken. a ɗau matakan kare su. To wannan kuma International Institution of Risk and Safety Management. Shi kuma wannan kaga risk assessment ne. Za ka auna ka ga me zai iya faruwa. To shi kuma in ka auna waɗannan ɗin, to ya za ka yi maganin su?
Haka, na'am.
An fahimta ai?
Eh, matakan da za ka ɗauka in sun faru.
In sun faru. Wannan kafin ya faru, kai ya faru ne.
Kar ya faru. Na rigakafi ne wannan.
To idan ya faru, in ya faru ce kuma ya za ka yi?
To ya za ka yi?
To shine wannan International Institute of Risk and Safety Management. To shi ma ina ɗaya daga cikin membobi na wannan cibiya. Sannan wannan kuma International Institution of Gas Engineers and Managers, su kuma suna kula ne da harkar bututun mai da kuma ajiyar iskar gas da ake, yaya za a yi in an ajiye iskar gas ko an sa ta a cikin bututu, wacce matsala ce za ta iya faruwa idan wuta, ka san ita iskar gas in ta tashi, iskar da zaka shaƙa ma wuta ce.
Subhanallah.
Kaman a gida ne a ce gas ɗin girki ya fito an kunna wuta, ko ina duk inda ka san iska za ta iya shiga zai iya shiga.
Zai shiga.
To shi kuma wannan shi ne ake bin ka'idoji na yadda za a bi domin kare haɗarurruka, in kuma sun faru ya za a yi. Akwai wutar da in ta faru, in ka ɗauko ruwa ka saka mata, ka ƙara haɓaka ta.
Ka daɗa rura ta.
Ka daɗa rura ta. Akwai wutar da in ta faru, ƙyale ta ake, ita kanta da kanta ta kashe kanta da kanta. Akwai wanda wani abu za a jiƙa, a saka kaman tawul ko bargo mai nauyi a rufe ta. Domin ita wuta wato kaman murhu ne. Abubuwa guda uku su suke sai sun faru ko kuma sai suna nan.
Sannan take kyastuwa.
Yawa, sannan take kyastuwa. Na farko ana buƙatar iskar oxygen. Idan babu iskar oxygen, duk yadda aka yi a tada wuta ba za ta tada ba.
a tada wuta, ba za ta kama ba.
Sannan sai abin kyasta wanda zai kyasta wutar ta samu. Sai kuma makamashi.
Tofa.
So idan waɗannan guda uku su ake kira triangle of fire. Shine kamar murhu kenan. Ɗaya a sama, ɗaya biyu, guda biyu a ƙasa.
A ƙasa.
E, to in guda uku nan suka haɗu, to wuta ta samu.
To yadda kuma ake kashe wuta shine ƙoƙarin da ake sai a cire wannan dutsen murhu guda ɗaya.
To, na'am.
Ko ka cire iskar oxygen ɗin, ko ka cire makamashin, ko ka cire abin da ya kyasta wutar.
Haka.
To duk yayin da ka cire duk wani kashe wuta da ake yi, duk ƙoƙarin kashe wuta da kai ake a ko'ina a duniya, waɗannan abubuwa guda uku su ake ƙoƙarin a ci ƙarfin guda ɗaya.
Waɗannan uku.
Kuma sai an zo an duba sai a ga to wanne ne ya fi sauƙin cirewa?
Haka.
Abin kyastawan ne ko makamashin ne ko ku a lulluɓe wajen ya kasance ba za a sami Oxygen ba.
oxygen ba. Haka.
To waɗannan su ne ƙa'idoji. Kuma shi kansa abin kashe wutar, kamar da za ka ga wannan abin da ke gabana, fire extinguisher ce.
Eh, tukunyar hodar Kashe gobara.
Kowannenta yawa tukunyar kashe wannan. To kuma kowanne za ka ga akwai code. Kaga wannan an yi ta ja ita kaɗai, wannan an yi ta ja aka sa mata shuɗi shuɗi a jiki, wannan aka yi ta ja aka sa ruwan rawaya a jiki, wannan kuma aka saka ruwan ƙasa ƙasa, ruwan toka toka.
Haka. Haka. Ruwan toka-toka. Eh.
To wannan kaga wanda aka yi mata mai jan nan, kana ganin ta a ƙa'idance kawai za a yi amfani da ita ne, ta ruwa ce.
Na'am. Na'am. To.
Ita ana kashe wuta ne kawai da ta shafi takardu da itatuwa ko kaya zannuwa ko wani abu duk da ya shafi tufafi haka da sauransu.
Na'am, ko itace haka, tufafi haka. Na'am.
Sannan kuma da duk wani abu wanda yake kaman ice ne ko gungume ko wani abu.
Haka.
To in ba wannan kai amfani da shi ba zai kashe wannan wutar ba.
Na'am.
Sannan wannan ta gaba ita kuma powder ce a ciki.
Na'am.
Shi kuma ana kashe duk wata wuta da ta taso daga wani abu mai nau'in ruwa-ruwa ko wani wutar lantarki ko wani takardu ko shi ma na kayan sawa da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
In kai amfani da wannan a wannan wajen zai iya kawo mushkila in ka canza su.
Eh.
Saboda yanzu in wutar lantarki ta zo ta tada wuta, in ka zo ka kwara ruwa, to duk wanda yake harabar wajen ruwan nan zai iya sa ya samu shock.
Subhanallah.
Shi ma ya kasance ya zama masa tashin hankali, lantarki ya ja shi.
Lantarki ya ja shi. Eh.
So nan wannan kuma akwai na foam.
Inda wuta Lantarki baya haɗuwa Haka.
Baya haɗuwa da ruwa. Sannan wannan shi kuma na foam ne, shi kuma ana amfani da shi shi ma wajen ruwa.
Na kumfa kenan.
Yawa, na kumfa.
Na'am.
Shi ma ana amfani da shi wannan. Sannan akwai carbon dioxide, shine na CO2, shi kuma duk wata wuta da ta shafi ita ma wutar lantarki da wani abu da ya shafi ruwa-ruwa.
Na'am. Haka.
To wannan mun tafi ne akan gaba, mun tsallake ba mu fara maganar wajen kariya ba ma tukunna.
Haka. Gaskiya ne.
To abin da ya sa muka shigo wannan waje shine mu ba da shawara ga 'yan uwanmu waɗanda suke da zama a gidaje da masana'antu da kasuwanni da ma gine-gine na gwamnatoci.
Na'am. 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 Na'am.
Domin duk inda za ka shiga a yanzu, a gaskiya Malam Usman, mutane ba za su ji daɗin wata magana da za mu faɗa ba, amma gyara kayanka ne.
Ita gaskiya dama an ce ɗaci gare ta, Amma akwai magani.
Yawa, ɗacin da ita. Akwai magani. To mu a harkar professional yadda muka aka koya mana a makaranta da kuma wajen aiki shine cewa shi haɗari ba kawai faruwa yake ba.
Na'am. Na'am.
A'a, samar da shi ake.
Wato sai akwai sababi.
Akwai sababi, li kulli shay'in sabab.
Haka.
So to wannan kuma sababi wani yana faruwa ne da ganganci, wani yana faruwa da sakaci, wani kuma yana faruwa da rashin sani.
Na'am. Na'am. Haka.
To dole sai mun tsaya mun dawo da al'amuranmu yadda kowane ƙasashe da suka ci gaba a zamanance.
Na'am. Na'am.
Mu ringa bin abu daki-daki, ana bin ƙa'ida.
Komai a ajiye shi a mahallinsa.
A mahallinsa.
Na'am.
To waɗannan abubuwa akwai haƙoƙi da ya rataya a wuyan jama'ar gari, akwai kuma haƙoƙi da ya rataya a wuyan hukuma.
Na'am.
To idan aka sami mishkila ya kasance wannan Yauwa, baya sauke nasa, to labudda za mu ci gaba da samun waɗannan abubuwa suna tasowa.
Wani baya sauke nasa. Na'am. Haka.
Yanzu in aka zan baka misali, idan aka ce jirgin sama ya yi haɗari a ko'ina ne a duniya, daga ko'ina ƙungiyar IATA ne da National Transportation Board na ƙasashe da dama za a zo a turo masana.
Na'am. Haka.
Ba wai don waɗannan mutanen da suka yi haɗari sun mutu su dawo ba.
Haka.
A'a, amma don a tabbatar da cewa an samu menene ummul aba'isin Faruwar wannan abin.
faruwar abu. Don a hana shi sake faruwa.
don a hana Sake faruwa, a kare rayuwar mutane da su kasance gaba.
Haka.
To waɗannan abubuwa su ne ya kamata mu duba su kuma mu ba wa su 'yan uwanmu 'yan kasuwa da kuma mutane ma da suke zaune a gidaje shawara.
Haka. Na'am.
Kuma mu haska musu, mu nuna musu cewa ga abubuwan da ya kamata a yi kamar da ƙasashe da suka ci gaba a duniya.
Haka. To, mai sauraro, kada ka sha'afa, Kana jin tattaunawa ta musamman ce tare da tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen 2015 ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDM mai Churchland, wato People's Democratic Movement da aka fi sani da Haske Maganin Duhu, Injiniya Bashir Ishaq Bashir. Injiniya, ka koro bayani, ka kuma yi dogon ba da haske kan yadda kake da matsayi na ƙwararre wanda ya kamata a tsaya a saurari abin da kake cewa, domin ba magana ake yi kawai ta wato da ake cewa kitabun ra'as ba. Yanda ka koro bayanin nan, ka ƙarƙare da cewar dole ne su al'umma su sauke haƙƙinsu, kuma dole hukuma ta sauke nata. In ɗayansu bai yi ba, to za a ci gaba da samun afkuwar irin wannan al'amari. Kana so a gaya wa kai gaskiya. Shi isa ka zo wannan fili domin ka faɗi taka, domin ka sauke faralinka na mara aminkun munkaran ko kamar yadda kai mana bayani a farko. To, ina bakin zaren yake?
To, da farko dai, Malam Usman, ina son na ɗan yi shimfiɗa.
Na'am.
Domin a matsayinmu na musulmi mun san kowane al'amari ya zo Allah ne yake kawo shi. To amma kamar yadda muka yi magana a baya, a taya Allah kiwo ya fi mutum ya ce Allah na nan.
Allah na nan.
Eh, kuma kamar yadda na yi bayani, akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da sahabbansa guda biyu, ba zan iya tuna su wane ne ba. Suka samu ɗan takaddama, ɗaya yana ganin ƙarfin imaninsa ya kai ya saki raƙuminsa ba tare da ya ɗaure shi ba, ɗaya kuma yake cewa ya ɗaure shi. Har manzo Allah ya ce masa to ya ɗaure shi sannan kuma ya addu'a.
Haka.
To kaga wannan yayi mana nuni da cewa bai kamata kawai mu zauna sakaka mu ce abu ba zai iya faruwa ba, kuma ko komai ya faru Allah ne ya kawo shi, an san Allah ne ya kawo shi.
Haka.
Amma kaga manzo Allah ya ba da addu'ar Abu Darda.
Na'am.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta akhizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim.
Haka.
An san wani abu zai iya faruwa, amma a karanta ka san in ka koma ka samu nutsuwa, ko wani meye ya faru kai dai ka san ka miƙa lamarinka ga mai shi.
Haka.
Yawwa. To banda addu'a kuma akwai abubuwa da ba za ka zo yanzu ka sa ka aje abunan ɗin garwa fetur a cikin ɗakinka.
Ka karanta wannan addu'a.
Ka karanta addu'a kuma ka kunna risho.
Ka ce an ce duk wanda ya karanta ta Haka.
Yau ba abin da zai faru. Ko ka samu ashana ka ajiye inda yara suke wasa. Sannan ga kananzir kuma ga wata katifa a can gefe ko ga wani labule, ka ce kai kayan addu'a, wannan ba zai faru ba.
Ko ka yi tawakkali.
Ko ka yi tawakkali da Ubangiji.
Na'am.
So akwai abubuwa da ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Na san raɗaɗin wannan musiba da ta sa mutane za su ji su ji daɗin wasu abubuwa ba, amma gyara kayanka ne.
Ba zama sauke
Sauke mu raba. Ita kuma hukuma ita ma mu gaya mata gaskiya na abubuwan da ya kamata. Yanzu in ka ɗauki ƙasashen da suka ci gaba, duk gini na duniya da za a yi shi sai an kai shi ma'aikatar health and safety.
Na'am.
Sun duba, sun ba da ƙa'idoji, akwai wasu dokoki da ake sa su.
Na'am.
Standard standard ne.
Eh, ma'aunai.
Ma'auni ne.
Wato ma'aikata ce ita ta hasashen abin da zai kare afkuwar haɗari.
Da za a ce zai je zo. Yawwa.
Na'am.
To za a sa su a ce bene mai hawa kaza zai samu ƙofar window kaza.
To sai an mata tanadi kaza.
Sai an masa tanadi kaza.
Na'am.
Zai samu wajen fita kaza, zai samu matakala kaza, in an sa lift za a sa mai nauyin kaza, mai kula da kaza, mai ɗaukar nauyin wuta kaza.
Mai ƙarfin doki kaza.
Kaza.
Haka.
Sannan kuma sai an yi exit yayin wuta.
Na'am.
Ba za a samu, ba za ka yi bene kawai da ƙofa guda ɗaya ba.
Na'am.
Sai an samu wata hanyar ta baya wanda in wuta ta toshe wannan ƙofa, Akwai hanyar ceto da za a iya shigowa ta wani waje.
To akwai hanyar ceto. Haka.
Kuma misali yanzu duk ƙasa da za ka je na da ta ci gaba, idan gidajen haya ne, in gidajen makarantu ne, ɗakunan makarantu na ɗalibai, to hawan farko da hawa na ƙasa shi kaɗai ake aje mutanen da suke da yara ko da iyali.
Na'am. Na'am.
Amma ba zai kasance kana da ƙananan yara kuma a sa ka a hawa na biyu ko hawa na uku ba. Ko babu ɗaki sai dai ka haƙura.
To.
Saboda idan musiba ta faru, ya za a yi da ƙananan yaran nan?
Ya za a yi da ƙananan yara?
To muna da irin waɗannan ƙa'idoji wanda a rubuce suke kuma an ajiye su, kuma kowanne akwai malami duba gari mai zuwa wanda zai tabbatar da wannan ƙa'ida an bi su.
Na'am.
Kuma akwai horo da aka tanadar ga wanda ya karya wannan doka.
Doka. To kullum cikin rigakafi ma ake, ba wai jira ake sai abin ya afku ba.
Kullum cikin rigakafi ake. Yawwa, yawwa.
Na'am.
Yanzu duk ƙasar da ta ci gaba, in ka zo za ka karɓi driving license, wato shaida ta ka iya tuƙin mota.
Na'am.
Malam Usman, sai ka yi jarabawa, sai an tabbatar da cewa kana da nutsuwa, kana da cikakken hankali.
Haka.
Amma mu yanzu mutumin da yake yawa da ido da sauran abubuwa duk sai an maka wannan aune-aune.
Da kyakkyawan ido. Haka.
To amma mu yanzu kawai kana gidanka ma sai ka ba da kuɗi a je a yiwo maka driving license, ka zo ka shiga hanya. Na farko ka sa rayuwarka a cikin haɗari, kuma ka sa rayuwar wasu ma a cikin haɗari.
A cikin haɗari.
Sannan kula da ita kanta lafiyar motar, ya tayar ka take, fitila tana ci, tana haske haske wa wasu idandunan su, ga seat belt ya kamata ka sa wannan abin ɗamara, janjamin nan da zai ɗaure ka, saboda a bincike da aka nuna cewa mutuwa da ake samu a haɗarurrukan mota kashi 85% ana samun su ne saboda rashin sa belt.
Wannan janjami, eh. Na'am. To, haka bincike ya nuna.
Haka bincike nuna. To amma duk waɗannan abubuwa ba ma mai da hankali a kansu, Malam Usman. Kawai zama muke sakaka, sai abu ya zo ya faru sai a ce Allah ne ya kawo shi. To
Bayan an bar kari tun, eh, haka.
an bar gini tun zane, tun tubani. To waɗannan abubuwa da na zo shi ne nake son mu ba da shawara. Akwai wani hoto da na nuna maka a nan na wata kasuwa na wata jiha a kudu.
Haka. Ƙwarai a nan Najeriya.
Gobara suka samu. Yawa, gobara suka samu, amma sai da suka zo suka ɗauko masana ƙwararru daga ƙasashe-ƙasashe wajen ƙasa guda uku suka zo aka fito da ga abin da ya sa wannan abu ya faru, kuma suka fito aka fito da sabon zane na yadda za a zuwa irin waɗannan a kauce waɗannan yawa irin waɗannan abubuwa.
Ƙwararru. Yadda za a kauce ma sake faruwar.
To ni abin da ya tayar min da hankali na ga cewa ya kamata na zo.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka yi magana na hadisi manzo a san yake cewa in ka za ka iya hana abu da hannunka ka hana, in za ka iya da bakinka ne ka hana, in ba za ka iya ba kuma ka iya abin.
Haka.
To ina ganin cewa ni zan iya zuwa ne jawabi, wala Allah ya sa gwamnati da hukumomi da kuma su ƴan uwanmu ƴan kasuwa su ɗauki wannan, wala Allah ba za su ɗauka ba, to amma dai har ga Allah mu mun faɗi iya abin da za mu faɗa, kuma zai iya zama mana shaida a gaban Ubangiji.
Haka.
Wannan haɗarin wuta da ya faru, Malam Usman, bincike har yanzu bai nuna me ya haddasa shi ba.
Na'am. Ya haddasa shi ba.
To amma na tabbata in aka bi diddigi za a ga cewa akwai wani abun da ya zama sababi ya sababa shi.
Na'am. Ya sabbaba shi. Haka.
To kuma idan muka yi kuskure aka ɗora a kan wancan, to abin da zai iya zuwa a gaba, Allah ya kare, sai ya zama zai yi ninkin ba ninkin ɗin abin da ya faru na musibar da aka samu.
Na'am. Na'am. Na musibar da aka shiga nan. Idan ba a gano me ya haddasa kuma an ɗau mataki an kauce masa ba.
Me ya haddasa wani abin? Yawa, to abin da ni ya tayar min da hankali shine kwamitin da aka ce gwamnati ta saka.
Na'am.
A ciki ban ji an ɗauko ƙwararru da suka shafi ha irin wannan harka da na nuna maka tamu na cewa za su yawa kare irin waɗannan haɗarurruka a jiya ɗauko su.
Ta kare. Na'am.
Saboda kowane allazi da nasa amanu. Ya kamata a ɗauko mutanen da suke ƙwararru ne, in a jami'o'i ne, in wasu ne ma za a nemo su daga wani waje su zo a ba da lokaci.
Na'am.
Kuma irin wannan wuri irin wannan haɗari in ya faru, wato killace shi ake.
Na'am.
Domin wani abu ne guda ɗaya da zaka iya kallonsa shi zai nuna a cewa wannan shi ya kawo wannan abun. To amma saboda ba a killace ba mutane suna shiga, za a iya taɓa wannan abun a kautar da shi kuma ba za a iya ganewa ba.
A kautar da shi ko an zo bincike a rasa, an binne shi kuma ya zamana baya a yi baya ba zani.
Yawa, yawa, baya ba zani. To kuma ya kamata a sako manhaja da duk irin wuraren da mutane suke zama, tashoshi ne, kasuwanninmu ne, gwamnati ta saka kwamitoci wanda za su je su ringa koya musu yadda ya kamata su ringa ajiyar abubuwa, da yadda ya kamata su ringa tsara abubuwansu, da yadda ya kamata a kauce kaza da kaza bai kamata a haɗa su waje kaza ba.
Haka. To, haka.
Masu sai da mai kar a sa su waje kaza da masu sai da takardu. Masu sai da takardu bai kamata a sa su wajen masu sai da ashana ba. Kowanne a yi shi daki-daki, kuma a tsara shi, a fitar da shi a rubuce.
Na'am. Na'am.
A san cewa idan misali yanzu idan Aka samu wajen 'yan manja ko man gyaɗa ko masu sai da kayan shafe-shafe, to sai a fitar da su a ce wannan an fitar da su a zone A.
Haka. Ai musu rukuni.
To ai musu rukuni. To idan aka yi musu wannan rukunin, hanyar su da ba za ta yawa kyastu ba.
Wanda cuɗanyarsu ba za ta haifar da wancan ƙyastu da kake faɗa ba. Eh.
To idan aka zo aka sa su a wannan wuri, sai kuma a yi musu katangarsu daban.
Na'am.
Shi muke kira buffer zone.
Na'am.
Yayin da wuta ta tashi, Allah ya kare, daga wannan waje, za a samu misali kimanin mita 15 ko mita 20 tsakanin shagunan da katangar ma da aka yi musu, ba ma wani rukunin ba.
Haka. To a mata garkuwa tsakaninsu da wani rukunin. Haka.
To yayin da aka zo za a yi wannan abu, za a iya containing ita wannan wuta, za a iya killace ta kafin ta tsallaka wani wajen.
Za a iya killace ta.
Kuma wanda suke ɗaya wani rukunin za su iya fara kwashe kayansu kafin lokaci.
Su ɗau matakan su kuma kare kai.
To amma yanzu an yi abu ne gab da gab, gab da gab, gab da gab.
To ai Injiniya Bashir ai Bashir, a tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a tutar jam'iyyar PDM, abin ne sai ka rasa wane ne wanne.
Na'am.
Su 'yan kasuwa sun tsagu sun ƙagau, so suke su koma hanyar neman cin abincinsu.
Na'am. Cin abincinsu. Haka ne.
Har ma suka nemi alfarmar a ƙyale su su da kansu, kowannensu ya je ya gyara iya mahallinsa ya ci gaba da neman abincinsa.
Na'am. Na'am.
Ita kuma gwamnati ana ganin kamar tana so dai ta nuna tausayawarta gare su.
Na'am.
Ita kuma ta ce to kamar yadda ake faɗa, a je a yi hakan, in ya so daga baya ta ɗau matakin da za ta ɗauka.
Na'am. Na'am.
Ashe yanzu kana ganin babu dabara a waɗannan matakan da aka ɗauka na gaggawa kenan yanzu?
Na'am. To, na farko dai a tsarin mulki na ƙasar Najeriya, gwamnati tana da haƙƙin na farko tsaro na ƙasa da garuruwa da unguwanni.
Na'am.
Sannan za ta kula da duk wani abu da zai cutar da jama'a ko ya kawo rashin lafiya. Daidai da sauro ɗin nan, haƙƙin gwamnati ne ta ga cewa sauro bai ciji al'umma ba, an kashe shi ko an share kwata, kada ya kawo irin waɗannan abubuwa, ko kwalara ko sankara ko wani abu. Na uku, za ta samar da shirin ko ta kwana yayin yanayin tashin hankali ko hargitsi ko matsananciyar guguwa ko ambaliyar ruwa ko jijjigar ƙasa ko haɗarin mota ko jirgi ko gobara.
Na'am.
Duk wannan haƙƙi ne a wuyan gwamnati ga jama'a. Sannan za ta samar da ƙwararrun ma'aikata da kayan aiki don kare afkuwar waɗannan bala'o'i da ba da taimakon gaggawa da kuma taƙaita irin waɗannan abubuwa idan suka faru.
Na'am.
Kada su yaɗu su je wani waje. Sannan za ta samar da dabarun bincike na gano silar da take iya jawo waɗannan haɗarurruka kafin ma su faru. Sannan tana da haƙƙi na tattara alƙalumma na irin waɗannan haɗarurruka. Sannan za ta samar da wuraren wucin gadi na tara mutane da irin waɗannan bala'i ya shafa da kayayyakinsu da kuma iyalansu.
Na'am.
A wannan shine na bakwai.
Na'am.
Sannan za ta samar da kayan aiki na zamani wanda ya shafi motoci da jiragen sama da motocin ɗaukan marasa lafiya na ɗillin-ɗillin da kayan sawa wanda ba sa cin wuta.
Na ɗillin ɗillin kana na ceto kenan?
Na ceto, yawwa.
Na'am.
Sannan za ta samar da kayan sawa ga su kansu ma'aikatan kashe gobara da oxygen mask wanda za su sa a hancinsu domin su shaƙi iska mai kyau yayin fitar da wannan. Sannan akwai abin da muke kira pressure pipe system, wanda yadda ake binne bututun ruwa na shan ruwa a gari, haka ko ina ya kamata a binne bututun ruwan kashe gobara.
Na'am.
Ba sai mota ta taho daga Goron Dutse ko daga Ƙofar Nasarawa ta tafi Sabon Gari da lita 33,000 ko 15,000 ta kashe wutar da maybe minti 1 ko minti 2 ta sake dawowa, sannan ta tafi wani waje ta sake ɗebo ruwa.
Na'am. Kan ta dawo ita kuma ta sake an gizo.
Ita kuma wutar ta sake ta sake an gizowa. To ko ina akwai, duk ƙasashen da suka je sun sa wannan pipe pipe a ko ina. Kuma wurare kamar irin kasuwar Sabon Gari ya kamata a ce an gina borehole borehole na ruwa sun zagaye wajen nan, kuma a samu tanki na ruwa na ƙarƙashin ƙasa wanda za a gina shi a tara ruwan da aƙalla ba ƙasar ba, in gobara ta tashi zai iya kashe wuta kashi 60% na wutar da ta tashi na wannan wuri.
Aka ce an tanada, wai daga baya ne aka yi sakaci.
Su 'yan ita gwamnati ta yi ba maintenance, ba kula yau da kullum.
To ai
Su kuma 'yan kasuwan aka ce su suka cike shi da shara.
To kaga dai duk wannan ya dawo kan maganar da muke yi na cewa ya kamata a samu waɗanda za su ringa bibiyar irin waɗannan abubuwa. To sannan na tara, za a samar da wato awareness, wato wayar da kan jama'a na tunasar da jama'a kaza da kaza da kaza da kaza shine kaza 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 kaza, kada a yi kaza, in kaza ya faru kaza za a yi kaza. Sannan na 10, za a samar da dokoki na yadda tsarin gine-gine za su ringa kasancewa da kula da haɗarurruka yayin da za a yi sabbin gine-gine ko gyara wasu gine-gine. Yanzu in ka je Ingila akwai abin da ake kira listed buildings, wato gine-gine ne na tarihi wanda idan ƙwallon lantarki ne ya mutu sai an je majalisar Ingila an samu izinin a hau a taka a je a cire wannan gulab ɗin a sa sabo.
Saboda tsabar karewa.
Kariya na doka. To amma mu kai tsaye ake. To idan muka dawo kan magana ka da aka ce a ƙyale 'yan kasuwa su gina shagunansu, ni a tunanina da kuma hangen da nake yi, wato in aka yi wannan abu an kashe maciji ne ba a sare kai ba.
Kaman ƙaƙa.
Na'am. Ita wuta idan ta zo kamar wannan wuta ta Sabon Gari, a yadda aka yi hasashe ta kai mizanin digiri wajen 2,500 zafin wutar. Domin in ka je za ka tarar wasu roduka ma sun lallauye, kwano na rufi da rodi da aka yi da shi sun lallauye, sun narke saboda tsaba zafin wutar. To kowane abu kuma da ka sani a rayuwa akwai abin da ake kira ignition point ɗinsa, wato wanda in ka sa masa wuta ka ci gaba da sa masa wuta, in ya kai wani wuri shi kansa zai cutar.
To Shi ma zai kuma yaɗa ta.
Yawa, zai yaɗa ta kuma zai murus, wutar za ta kona shi.
Ƙone shi.
Yawa, to idan aka samu yanayin wuta a irin wannan lokaci, ita kanta ƙasar wajen, wato integrity ɗinta ko kuma ingancinta, darajarta, to yana ya shiga cikin wani kokwanto.
Darajarta. To ita ma tana rauni.
Saboda haka Ta yi rauni.
Saboda ta soyu.
Ta soyu. Saboda haka abin da ya kamata a fara yi shine sai an je an ɗebi wannan ƙasa a gurbi-gurbi, kowace daga mita 5 zuwa mita 10, sai an ɗauka an kai shi ɗakin bincike a auna a ga wannan ƙasa da take wannan waje, shin tana da ingancin ma da za a sake gini da ita ko a ɗaura mata wani nauyi a yi.
Za a ɗora mata nauyi ko kuwa? To.
Domin idan aka zo aka bari yanzu mutane suka shiga suka je suka yi wannan ginin, babu wannan awon, An yi da bankwalo, kuma damuna ce za ta zo, da zafi da sanyi ba su haɗuwa.
Na'am, ba wannan awon. An yi da ɓankwalo.
Yayin da aka zo kawai wani yanzu saboda rashi da halin da ya shiga, wani ya rasa miliyan 250, wani miliyan 100, wani shago 20, wani kayan miliyan 50, ba shi ma da abin da zai ci yanzu a gidansa. To abin da zai kawai zai tattaro yan uwansa da 'ya'yansa a ɗan ƙasar da ta wuce ta abin a samu buhun siminti biyu ko uku, a ce to wannan bulan ma ai a kwankwasa shi, a ce ai wannan yana ma da kyau, ba sai an cire shi ba. Sai a yaɓa siminti a jiki, a kwaɓa, a sa fenti, a nemo tsohon kwano a rufa shi, a ɗauko katakon da ya ɗan ci a kankare iya inda ya cuta a ɗora shi. To ina tabbatar maka da cewa Malam Usman, yayin da aka yi wannan, idan ruwa ya zo, ba wuta ce wataƙila za ta faru ba, mutane suna zaune a cikin shagunan su, ginin zai ringa yanke jiki, Yana rusa, yana faɗowa, kuma yana faɗa kan mutane, kuma ana samun haɗarurruka na ciwo, jin ciwo ko karaya ko mutuwa.
Ina faɗuwa. Wanda kaga yanzu galiban dai a iya cewa akan dukiya abin ya
Yawa, akan dukiya tsaya. To ni kiran da nake ga mutanenmu shine cewa idan musiba ta sami musulmi, to a lokacin da wannan musibar ta samu, a lokacin yake yin tawakkali. Idan ya tawakkali sai kuma ya haƙuri, domin gaggawa daga shaidan take. A gidajen nan da gwamnati ta gina na Amana da Bandirawo da sauransu suna zaune a wajen nan ba abin da suke yi. Ba wai za a ce mutane su bar kasuwa sun tashi daga wajen ba ne. Kamar yadda na gaya maka a cikin nan akwai haƙƙi ne na jama'a su samar da wuri na wucin gadi. Saboda haka ni a tunanina kowannen gidaje ko kuma wani wuri da gwamnati za ta ga ya dace, to cikin gaggawa a yi wa mutane rumfunan da za su ci gaba da aikinsu. Wannan kasuwa ta Sabon Gari, Wani abin yana zuwa maka na alheri ne, amma sai ya zo maka a silar tashin hankali. Sai gwamnati zo ta share wajen nan. Duk duniya inda ka je ka tarar ana samun ci gaba, Malam Usman. Idan wannan abu ya zo ya faru, sai a to da ai kasuwan nan shago ɗaya muke da shi, hawa ɗaya muke da shi na kasuwan nan, kuma an zo an cuccushe hanyoyi. Kuma cushe hanyoyin nan, a yadda muka hira da wasu daga cikin 'yan kasuwan nan, yanzu in ka je kasuwar Ƙofar Wambai, an ce hukuma ce take yanka waje ta ba mutane tebura su zauna. Babu hanyar wurin shiga, in ma wutar kashe gobara ta zo ba inda za ta iya shiga, saboda mutane sun kakkafa tebura domin gwamnati tana son ta karɓi kuɗin haraji a hannunsu. To akwai wani kuɗin da in ka ci a wuya zai riƙe maka. Saboda haka muna ba da shawara cewa a fito da sabon zane na zamani, kuma kasuwar Sabon Garin nan a gina ta, a sake gina ta ta zama hawa uku ko hawa huɗu ko hawa biyar. Sannan a yi wajen ajin motoci wanda mutane za su samu nutsuwa, duk inda ka je ka samu wurin da za ka yi fakin. Shi ma wannan gwamnati zai zama mata wajen hanyar kuɗin shiga. Idan mutum yana da shago ɗaya, hirar da ne daga cikin wasu 'yan kasuwa, abin da suke gudu shine kada a tashe su daga wajen nan, ina da shago ɗaya na rasa shi kenan, ko ina da shago biyu na tashi da guda ɗaya. To za su iya kira, zamani ne na dimokuraɗiyya muke ciki, za su iya ɗaukan masana da lauyoyi da komai su zauna da gwamnati. Ina da shago ɗaya, idan amarya bata hau doki ba to bai kamata aza mata kaya ba. In an gyara wajen nan, wajibi ne a damun da shago ɗaya, ko kuma in samu ƙari ɗaya da rabi ko shago biyu, mai shago uku ya samu shago huɗu. In aka yi gini hawa biyar, hawa shida, aka saka abubuwa na kare waɗannan matakai, aka sa su wanda zai kare haɗarurrukan da sauransu, mu ma mun samu mun ci gaba. Domin me, Malam Usman, me aka san Kano a kanta ne? Ai kasuwanci ne, ko ba haka ba? Kuma kasuwan nan dukkanin West Africa babu kasuwa da take Sabon Gari hada-hada da samun kuɗaɗe da ake na shiga a cikinta.
To Injiniya Bashir I Bashir, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen 2015. Ka san akwai wani hasashe na su 'yan kasuwa ɗin. Wani ma watakila kana bayanin na ce ka ji ɗan bokon can. Kana yin abin ne sai su ga cewa kai baka san menene ainihin irin tasu damuwar ba. Saboda a ganin su wato mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Na'am, shi ya san inda
Ka san tunanin 'yan kasuwa shine inda aka san ka da inda baƙinka suka san ka da shi da ma'amalar da kake yi. To in aka tashe ka ba wai inda za ka koma ba ne ba, a'a, inda aka san ka. Kaga in aka raba su da wurin tunanin wasu, to abokan mu'amalarsu ya za a yi su ɗora daga inda suka saba mu'amala, kaga sun rasa su kenan. So kaga sun durƙushe kenan. Shi ne suke tsoron raba su da inda aka san su da inda suke hulɗa da abokan hulɗarsu.
To wannan tunani ne mai kyau, amma yanzu yadda zamani ya canza, Malam Usman, wannan gobarar da ta faru tana faruwa a cikin daren nan, a duk duniya babu inda ba a samu labarinta ba. Saboda haka muna da hanyoyin sadarwa na zamani da mutane za su san cewa wane da wane da wane kwastomomi na ne, ga abin da ya faru, amma yanzu muna waje kaza zuwa lokaci kaza. Ba ca na ce a tada mutanen nan dindindin ba, amma maimakon yanzu a ce in za ka gini ai akalla ba ƙasar ba, ko da za a kasa shi ne kashi uku ko kashi huɗu, a ce a fara yin kashi ɗaya, sannan a zo a yi na biyu, sannan a yi na uku, akalla zai ɗauki wata 6 ko shekara guda. To a maimakon a zauna ba a wannan abun a lokaci na wannan abun, za a iya cewa okay, an share waje kaza. Kuma yanzu a cikin kasuwa ma akwai inda bai ƙone ba, waɗanda ba su ƙone ba za a iya cewa su zauna a wannan wurin, wanda suka ƙone kuma a saman musu wuri ko da a kusa da wajen ne. Malam Usman, ita hukuma aikinta shine ta samo da maslaha, duk inda za a samu maslahan nan a same ta.
To amma ana kukan ina kuɗin da za a yi aikin nan.
Malam Usman, wancan zaman da muka yi ba ca kace mun zo mun yi magana akan kada a karɓi bashi ba ne?
Haka.
To wannan gaba ita ce gabar da gwamnatin jiha ya kamata ta ciyo bashi a ko ina za ta ciyo.
Wancan kace babu dabara a wancan nan kuma gashi ka halasta.
To ai wannan To ai wannan, Malam Usman, in aka saka za a kwalliya za ta biya kuɗin sabulunta, domin Kano akan kasuwanci aka santa, kuma mutumin da ya rasa miliyan 100, gwamnati za ta iya samo kuɗi ko da miliyan 50 ne ko miliyan 60 ne ta hanyar ƙananan ƙananan banki na kuɗi marasa ruwa ta bashi, a tabbatar da cewa ta gina al'ummata. In har za a karɓo kuɗin da za a zo a ce za a yi titi ko za a yi gada, wanda in ka kwankwasa su ba za su ba da dawo da wannan kuɗin ba. Wannan kuɗi ne da za a juya su ninkin ba ninkin, kuma a samu riba a ciki, kuma a haɓaka tattalin arziki, kuma wanda aka ba su wannan kuɗaɗe su biya haraji, gwamnati ta mai da kuɗinta kuma ta sake samun cin riba.
Amma wa zai yi maneji?
A'a, ai akwai.
Saboda rigimar shine san kai da san rai da san zuciya galiban su suke biyo bayan irin wannan.
Na'am. Na'am. San rai a wajen wa?
A wurin waɗanda aka ɗora wa alhakin gudanar da al'amura.
Yau to ai tunda an san cewa za a iya samun san kai da kuma son zuciya a ciki, gwamnati ta san tana da faɗi, Malam Usman, ta san waye za ta iya ɗora masa amanar wani abu ya aiwatar da wannan amana.
Na'am.
Ta san kuma wanda in ta ɗora shi ba zai aiwatar da wannan abu ba, zai ci amana. Saboda haka za a samu trust fund wanda a ƙarƙashin ko wani banki wanda zai manajin ɗinsa. Ba wai abu ne za a ɗauka a ce an ba mutane kyauta an yi ba. Irin waɗannan bail out da ake yi ɗin, shi za a iya yin sa ko ƙarƙashin bankin Bank of Industry ko wani banki wanda yake da alaƙa da harkar kasuwanci, wanda za a tabbatar da cewa an yi su kuma gwamnati ta ba da garanti na waɗannan abubuwa. Kuma misali yanzu gina wannan kasuwa, gwamnati in ta tashi watakila ba sai ta sa ko kwabanta ba ma. Ni ne gwamnan Kano, ran da wannan abin ya faru, washe gari zan haɗa 'yan kasuwan nan in tashin tafi ƙasar China. Akwai banki da ake kira China Exim Bank, akwai China National Bank, akwai China Commercial Bank, wanda zan iya zuwa na je na sa hannu da su, su kawo mana kayayyakin gini daga ƙasar China. In dai a can za ka saya, to za su baka wannan kuɗin. Kashi 85% za su iya baka wannan kuɗi, sai ka biya su a cikin shekara 25. Kuma kuɗin ruwan da gwamnatin jiha za ta biya bai fi kashi 2 zuwa kashi 2.5 ba cikin shekara 25. Sannan kuma za ta iya ɗaga musu ƙafa, ba za su fara biyan wannan bashin ba sai bayan shekara 5.
To, Injiniya Bashir Ai Bashir yana cewa mai martaba sarki, tunda masani ne shi ma, kuma kamar yadda kake da ƙwarewa a risk abin nan management, shi kuma ta fuskar banki shi ma ƙwararre ne a wannan, bai san da waɗannan damarmakin ba, kuma ga shi al'ummarsa ce a cikin wannan buƙata?
Na'am. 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 To, na tabbata mai martaba sarki yana ma da masaniya fiye da ni akan wannan al'amarin. Kuma ina kyautata zaton watakila zai shawarci gwamnati akan wannan abu. In kuma ba a shawarci gwamnati akan wannan abu ba, ina ganin yana da kyau da mai martaba sarki da shi mai girma gwamna su zauna su duba wannan abu, su ga yadda za a yi, domin wani lokacin sai wani tashin hankalin ya samu za ka samu wani ci gaba. Idan aka gina kasuwar Sabon Gari ta zama kasuwa ta zamani wanda babu irinta a nan, to ina tabbatar maka da Malam Usman, za mu duba sai mun yi waiwaye daga ba mu ce watakila gara ma da abun nan ya faru, da ba da haka ba za a samu wannan ci gaban ba.
Wannan ci To yanzu Injiniya Bashir Ai Bashir yana kira ga gwamnati kenan ta tuntuɓi mai martaba in ma ba ta tuntuɓe shi ba ta wannan fuskar.
In ba ta tuntuɓe shi ba, yana da kyau. Yana da kyau.
Tunda watakila ba lallai shi ya ce komai ba, tunda ku masana kun san sai an ɗan zungure ku wani lokaci.
Eh, to ai ka san wani lokacin an ce wa matar kutse
Ba ta daraja ko?
Yawwa. To ina ganin yana da kyau a bincika a duba, kuma kada a bar wannan magana iya wanda na faɗa.
Na'am.
Akwai wasu hanyoyi da dama da za a iya bi a ga cewa ta ya za a bi a taimakawa, a tallafawa waɗannan bayan Allah akan wannan abu. Amma yin gaggawar samun a ce nan da nan a koma a samu a koma cikin shaguna, ina ganin yana da kyau a duba wannan abu da idon basira.
Na'am. Na'am. Haka. Your Excellency, Engineer Bashir Ai Bashir.
No.
Muna ta bayani kuma ga shi ga alama lokaci ya fara gangarowa.
No.
Kuma ina ganin babban abin da za a yi shine a yi duba na tsanaki akan wannan ibtila'i da ya faru.
No.
Kuma tunda Allah ya sa ku ƙwararru ne, mu buɗa akan Hanyoyin da za a kawo al'amarin nan ɗaukin da i cancanta, wanda gaba za a ce madalla san barka.
No.
Na so kai duba ga matakan da tukuna ita hukuma, tunda watakila ita tafi kowa nauyi, ta ɗauka kawo yanzu. Ka gamsu? Idan baka gamsu ba, banda wancan bayani da muka fara na cewar ya kamata a fara tunanin hanyoyin da za a nemo masu zuba jari na ƙasashen waje. Me da me ya kamata hukuma ta yi don a gaggauta samun mafita? Izamana an samu matakai na kurkusa da matsakaita da na nesa, tare da tunanin cewa 'yan kasuwan nan fa suna tsugune, kuma suna da iyali da dangi, jarinsu kuma wanda abin nan ya shafa kai tsaye ba ma a labarinsa, ga matsuguni babu. Menene abin da ya kamata hukuma ta shigo na gaggawa da matsakaici da na dogon zango don a samu waraka?
To kamar yadda nace dai, na matsakaicin zango na cikin gaggawan nan wanda za a yi yanzu shine a tabbatar da cewa an samar musu wurin da za su ci gaba da sana'arsu kai tsaye a ko ina ne a cikin Kano. In a wurin ne za a share a saka musu tanti-tanti su fara yi, a raba kasuwar gida uku, a fara ginin wani wuri. Amma yanzu in ka ce kowa ya zo ya gini, Malam Usman, kowa da nasa standard ɗin. Ni ƙarfi na daban, kai ƙarfinka daban, Malam Salisu ƙarfinsa daban. Idan na zo ne gini ko na samo wayar lantarki mai inganci, mai kaurin milimita 3.5, kai watakila wadda za ka je ka nemo mai kaurin milimita 1.5 ne. In aka zo aka jona, kuma muna maƙwabtaka da juna.
Kuma muna maƙwabtaka.
In aka zo aka samu wutan nan ta taho daga wannan, wadda ta fito daga cikin tawa za ta narkar da taka, kuma abin da aka guda zai iya faruwa.
A koma gidan jiya.
A koma gidan jiya. Saboda haka dole a samu gwamnati ta tsaya ta yi tunani na wani abu na wucin gadi da za a bayar. Mutanen nan ai 'yan uwanmu ne, kuma duka tare muke. Saboda haka a wayan musu da kai kuma a nusashe su da cewa kada a yi baya ba zani, a tabbatar an yi wannan. Na matsakaici na biyu, na matsakaicin zango wanda ya kamata a yi shine wanda na gaya maka, ya kamata a tsaya a yi cikakken binciken abubuwan da ke kawo waɗannan matsaloli da kuma yadda za a samu kuɗaɗe a zo a yi wannan abu. Wannan abu ko an ƙi ko an so haƙƙin gwamnati ne, ba haƙƙin al'umma ba ne su zo su gina shagunan nan. Damuwa da san su zo su yi wannan shi yasa suka yi wannan, amma haƙƙin gwamnati ne, ko 'yan kasuwa ba su ji daɗin wannan abu ba, ta zo ta gina wannan abu, kuma kada a zalunci wani, domin in an zo rabawa ɗin nan a ce wannan yana da waje kaza yanzu ya rasa. In amarya ba ta hau doki ba, kamar yadda nace, bai kamata a aza mata kaya ba.
To amma Injiniya Bashir ai Bashir, rigimar shine tsoron 'yan kasuwa in aka ce gwamnati ita za ta ɗau gabaran farfaɗo da al'amuran nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ita gwamnati ba mata dole.
Na'am.
Kuma in ta fara aiki ba a san ranar gama shi ba.
Na'am.
Shi ne tsoronsu. In ita za ta yi.
Mala Usman, ina amfanin baɗi bare ne?
Haka Bahaushe ya ce.
To, ga na uku shine abin takaici, yanzu in ka shiga gidan kashe gobara na Kano, Malam Usman, sai kai kuka da idonka.
Me ke faruwa?
To wata motar an ce sai an karanta ayatul kursi ma take tashi.
Injiniya Bashir ai Bashir ya tura wakilansa sun gano?
To daidai gwargwado mun yi wannan binciken. Kuma wanda suka je
Dan su suna ta cewa suna fada kayan aiki.
Eh, haka suke cewa. Amma ai mutane da suka je wajen nan sun gani wata motar, wallahi Malam Usman, ba ta ribas. In ta je ta yi parking a wajen sai dai a tura ta. To haka dai muka samu labari. To saboda haka maimakon kuɗaɗe kamar da nake cewa da ake ɗauka a je a gina kaza, a gina gada ko a titi ko waye, ya kamata duk kasafin kuɗi a ware wani kuɗi. Motar nan ta kashe gobara tsada ne da ita. Sabuwa fil ta kai dala miliyan 1. To idan aka saka misali kowace ƙaramar hukuma a ce duk wata za ta fitar da dala 20,000 ko 27,000, ƙananan hukumomi guda 44 ɗin nan duk wata za a iya sayo mota guda ɗaya ko guda biyu, ko da ba sababbi ba ne, a samu masu kyau wanda an tabbatar za su yi suna da inganci. Sannan gwamnatin jiha ita kuma a ce duk wata za ta ware a siyo guda ɗaya. Lokacin da aka samu motocin nan da kayan aiki, aka kuma musu horo ma'aikatan nan, to ba za ya zama a cewa muna zaune a nan wai hukumar ta jihar Kano ta zo tana kuka cewa wai ba a kawo mata jirgin sama daga Abuja ba ko ba a kawo mata motoci daga Kaduna ba. Kuma jirgin kashe gobarar nan nawa ne? In aka siyo guda biyu ko guda uku a Kano ya wadatar.
Ba wani kuɗi ne wanda zaka kuɗin da za a gina hanya kilomita 5 ko kilomita 6 sai a siyo kayan nan da su.
To Injiniya Bashir ai Bashir, kar a ce maganganunka kuma za su zama tamkar na zaune gwanin kokawa fa.
To Malam Usman, menene me yasa wasu ƙasashen suke yin wannan abin mu ba za mu iya ba?
Ku za mu tambaya, ku ne majibinta lamuran ai, kuma ku kuka je wajen, kuma ga ku muna tare.
To ai su kansu shugabannin suna gani suna shiga, Malam Usman. Ni abin da nake gani wato political will din ne babu.
Niyya ta aiwatarwa.
Yawwa. Yawwa, da niyyar da kuma aiwatarwa. Ai gwamnatin in tana son za ta yi abu, Malam Usman, ai ta fi ƙarfin wasa. Saboda haka kiran da muke gaso da lalle lalle a duba wannan abu, domin abu ne na tashin hankali. Yau fa gare ka ne, gobe ga waninka. Saboda haka ban ga dalilin da ba zai sa ba za a sami hukuma ta kashe gobara ingantacciya wanda in wani abu ya tashi da mu za a ringa yin nuni a ce hukumar kashe gobara ta Kano. In ka duba Amerika, mai kashe gobara a Amerika kafaɗa kafaɗa da kafaɗa su da soja, saboda mutane ne da suke shiga cikin haɗari, su suke fito da mutane daga cikin musibu da bala'i da aka faru. Ka duba wannan World Trade Center da aka zo aka yi, ai masu kashe gobara su suka yi uwa suka yi makarɓi akan wannan al'amarin.
To amma Injiniya Bashir ai Bashir, zancen da ake fa shine a dubi halin da ma ilimi wanda yake shine tushe. A dubi halin da kiwon lafiya suke ciki. A dubi halin da aikin gona yake ciki. Su kansu ma ba su samu kulawar da ta kamata ba, kuma ana kuka yanzu da kyar ake biyan albashi ba.
To Malam Usman, ka san shi mulki kamar yadda kuka zo kuka yi mana tambayoyi a gidan Mumbayya. Kowa ya zo ya yi nasa bayanin, ya ce ga abin da zai, ga abin da zai, ga abin da zai. Jama'a za su riƙe shugabanni ne da wannan alƙawurka da suka yi. Babu ruwan wanda ake mulka da cewa ka zo kana da kuɗi ko baka da kuɗi. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya ne. Kuma shi isa ake son a zaɓi shugaba mai basira, mai hangen nesa, mai wanda in aka shiga cikin matsatsi da halin ƙaƙanikayi, ƙwaƙwalwarsa za ta yi tunani fiye da na kowa, daga ya za a yi a zaƙulo hikimomi da dabaru da yadda ya kamata a fito daga cikinsu. Kuma alhamdulillahi gare da kai wannan bayani na cewa waɗannan sassa da kai magana suna cikin halin ni'yasu.
To yanzu Injiniya Bashir ai Bashir yana cewa akwai gajiyawar shugabanci kenan.
Tabbas, ko shakka babu.
Sama da ƙasa.
Ina ne saman, ina ne ƙasa?
Ta tarayya da tun da gashi man fetur ya zama ina
Ai muna magana ne ni To ai Malam Usman, Malam Usman, ai ran da kuka zo kai mana tambaya a gidan Mumbayya, in dai ba za ka manta ba, ni abin da na fara magana sha na ce duk wanda zai shugabanci yanzu abin da zai fara tunani shine ina zai samu kuɗin da za a ayyuka. An yi haka ko ba a yi ba? An yi haka, Malam Usman?
Ai masu sauraro suna ji.
A ai kai mun tambayar ai. Yawa, to kaga ya kamata lalle lalle haƙƙi ne akan shugaba ya san ina zai shiga ya fita ya nemo wannan kuɗi.
In bai nemo ba ya gajiya.
Ya kasa.
Me kiranka na ƙarshe a gurguje?
Kira na shine wannan musiba da Allah ya kawo ta, Allah ya takaita ta, kuma shugabanni kamar da na ce a duba waɗannan shawarwari da muka bayar da idan basira, kuma jama'a su yi haƙuri na wannan musiba da ta same su, a sami masalaha mai ɗorewa ta dindindin, kada a yi garaje, a yi abin da za a ce da dama ba a yi ba.
To Allah shi kyauta.
Amin ya
Mai sauraro, dole nan za mu gimtse shirin saboda cikar lokaci. Daga cikin 'yan rakiya akwai Comrade Shamsu Abdullahi Adam, akwai Mustapha Buhari Shanono, akwai Babangida Painter, akwai Honorable Sharif Muhammad Gwale, akwai MD Lecturer Hasken Dala, akwai Haruna Suleiman Bebeji, akwai Honorable Jilani Mustapha Dan Malam, akwai Abdulhadi Kumbotso, akwai Alhaji Gidado Bashir, akwai Ali Muhammad Kofar Kudu. Wanda ba su ji sunansu ba su haƙuri saboda lokaci da ya ƙurace. A madadin Salisu Ahmad Gyaranya da ya naɗe shirin da kuma wanda ya shirya shirin Adamu Ismaila Garki, Usman Usman da na gabatar ke cewa da ku wassalamu alaikum.
Haske maganin.